Ba da assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura mana ba. Manzon Allah din me an zo ba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da babban malamin mu, shugaba Shak Imam Junaidu Abubakar Bauchi, da ake kallon mu akan wannan layi mai albarka. Abin da ya kawo mu a yau, kun ga abin da ya faru akan ita wannan yariya da ta zo ta yi sakin baki akan shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tattauna da Shak Malam Junaidu Abubakar Bauchi akan martaba hukuncin zagi, sake baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zaman lafiyan kasa. Saboda abin da ya faru, mun ga har sarkin musulmi ya yi magana a kai. A gurguje, ba za mu daɗe ba. Shak zai kawo mana magana masu nauyi akan haka. Yasa ba za mu saka wani kasida, ba za mu saka komi ba. Abinda za mu saka, za mu go straight to the point abinda ya kawo mu. Ba daɗin ji, amma da yake na'am shayi na.
Sarki Zaki, kar a maimaita magananta.
To shikenan, tunda shayi ya yi magana, ba za mu maimaita magananta ba. Da za mu maimaita, amma tunda shayi ya yi magana, ba za mu maimaita ba. Amma abin da ke ciki ne, wannan baiwan Allah ita ce wanda ta yi sakin baki akan shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shayi ya umurce ba za a maimaita magananta ba, saboda maimaita magananta ma ba daɗin ji gaskiya. Sa'an nan me ke janyo haka? Me ke janyo haka sakankanin musulmi, kaga har yau an ne ya samu dama ya sake baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sa'an nan kuma abin da muka fahimta, ƙungiya ne da aka buɗe. Shin hukunci ko da shai zai kawo mana hukuncin da ake hada tsakanin musulmi da arna a wuri ɗaya, saboda shi ya jayo wannan ababa duka. Ƙungiya kaga an buɗe group a haɗa musulmi da anne duka a wuri ɗaya, shi ya jayo wannan ababa duka da shai zai tattauna. Kuma last but not the least, abin da shai zai tattauna shine abin nan da kuke gani, wannan wasika da aka ce ya fito wurin shugaba na musulmi ƙasar a Najeriya kakaf gaba ɗaya, bai ma'ana sarkin musulmi. Wannan leta da ya fito a gare sa, insha Allah shai zai tattauna. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Allah taimake shek.
Da fatan kun yi na lafiya.
Alhamdulillah ya maulana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda wato aka buƙaci a yi wani bayani na musamman, duk da cewa mun yi karatuttuka musamman a mimbarin Juma'a dangane da wannan mummunan musiba da ya faru na wanda ta yi sakun harce, ta yi zagi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan abun bai yi daɗi ma kowa ba, bai yi daɗi wa duk musulmi ba. Wato zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda girmansa ya shige yanda za a misalta. Wato kafin ma na shiga kan maudu'in kai tsaye, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mutane su sani, yakan mayar da mutum mahaukaci ne a lokacin da aka yi wannan abun. In ma yayi wani abu a lokacin, to bai san yayi ba.
Allahu akbar.
Sabila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi komai ga musulmi. Ba wani abun da musulmi yake gwama shi da manzon Allah.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma kira ne na Ubangiji. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakina tardawnaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi ko wa masakinu tardawnaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi.
Na'am.
Allah ya ce ya kalubalanci mutum akan duk abin da mutum yake so a duniya. ‘Ya'yanku, matanku, danginku, abokanku, ƙawayenku, duk wani wanda kake alaka da shi, in dai za ka fifita shi sama da manzan Allah, ko zai yi wani abu ka kawar da kai na cutarwa ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce fatarabbasu, ku jira, ku jira abin da zai iya faruwa.
sallallahu alaihi.
Ma'ana azaba ne kawai zai zo daga Allah, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, sai Allah Ubangiji ya zo da al'amari mai girma wanda ya fi ƙarfin kowa. Kuma Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin Suratul Ahzab aya na 57. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Masu cutan Allah, masu cutan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tanadar musu da azaba mai wulaƙanci, kuma ya la'ance su, ya nisanta su daga rahmansa. To, kusan abubuwan da suka shafi kiyaye janabin manzon Allah wani abu ne mai faɗin gaske, wanda ina ganin jawabin da zan yi a wannan zama jawabi ne da bai shige ɗaya, biyu, uku ba, ba zai shige haka ba. A halkance taɓa janabin manzon Allah accident ne mai muni, ba ma a addini, kafin ma a zo ga addini, ɗan adam wanda yake rayuwa a wannan doron duniya, to taɓa annabi a gurinsa wani musiba ne wadda zai hana masa zaman lafiya, ya hana masa kwanciyan hankali. Musiba ne da za ta iya fincike ransa gabarinsa. Saboda duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman kawai mutum ne ya ɗauki fiya-fiya da hannunsa ya sha. Mutum kawai ya sadaukar da kansa don ya kashe kansa kawai. Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da ranka ne don a kashe. Don har a gobe a London akwai wani wanda ya taɓa zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa mummunan magana akan manzon Allah, har yau baya fita ko ina. A London, kaga London dai ba ƙasa ne wanda na musulmi ba ne. To duk yanda mutum yake yanzu, misali Emmanuel Macron, shugaban ƙasan Faransa, ya yi wani tahdid ga al'umman musulmi, ya yi wani magana na barazana ga musulmi. Ka dai san Faransa ƙasa ne na waɗanda ba musulmi ba ne.
Sosai.
Amma Allah Ubangiji ya kaskanta shi ta hanyar da a bainan securitinsa tsakanin jama'ansa da al'ummansa aka samu wani civilian, wani farar hula, ya ɗaga hannu ya kwaɗa masa mari.
Faɗa. Haka ne sosai ya Maulana.
Wato al'amari ne wanda misali al'umman musulmi yawansu a duniya, wato taɓa musu annabi Muhammadu ba zai ba, kiyama za ta iya tashi lokaci guda. Taɓa musu manzan Allah ba wani abu ne mai sauƙi ba. Sabila da wani abu ne wanda wato yakan ya ƙetare hankali. Ba za ka ce wai an taɓa manzan Allah mutum da ya tsaya ya yi amfani da hankalinsa ya ga me ya kamata me ya kamata ba. Abu ne da ya shige hankali. Abu ne da yake da alaƙa da zuciya.
Na'am.
For example, bari maka wani misali. Misali, ka zo ka samu wani mutum, kaman mutum ƙasƙancacce, ya ɗauki bulala ya zabga wa mahaifinka. Alal aƙalli kafin ka ji me ya faru, da ga ka cire riganka ka jefar gefe a matsayinka na ɗan halal.
Sosai.
Da a zagi babanka ne ka zo, da a zo a duki, a naɗa ma babanka duka, a lakaɗa masa duka, ka zo kana ce Allah ya isa mun ne?
Ah, so.
Sai dai kai Allah ya isa ma kanka. Kafin ma ka ji me ya faru, ya kamata ka nuna kai ɗa ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? To mahaifi kenan.
What?
To ba annabi ya fi mahaifi.
Allahu akbar.
Annabi ya fi uwa, ya fi uba, ya fi rayuwa, ya fi duniya da lahira ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk abin da ake nema a duniya, to annabi ya fi shi. Abin da ake nema a lahira ma annabi ya fi shi.
Sallallahu
Annabi gaba yake da komai.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin ingantaccen hadisi wanda ya zo cikin as-sahihain, Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ba wanda zai zama mumini sai ya fi so na fiye da ɗansa da ‘yarsa da mahaifansa da duk mutanen duniya gabaki ɗaya. Ba maganan wane wane na ne, babu shi idan ana maganan manzon Allah. Sahabban manzon Allah sukan ce sun sha su je gurin yaƙi. Ɗa yana idansa a rufe yana neman ubansa, yana neman ubansa ya hallaka shi. Ɗa yana neman babansa, ka duba soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi. To a zamanin manzon Allah akan je gurin yaƙi, idan ɗa ya san ubansa maƙiyin annabi ne, ruwa a jalle ke neman ubansa, kuma in ya haɗu da shi dai raba kansa da gangan jikinsa.
Eh?
Sosai. Ai annabi manta uwa ne, annabi yakan mantar da kai komai.
Dan
Sosai, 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 sosai.
Saboda haka wato taɓa manzan Allah ba wani abu ne mai sauƙi ba. Taɓa manzan Allah kashi biyu ne. Wato akwai taɓa wanda musulmi zai yi wa annabi, musulmi ya zagi manzan Allah, ko ya yi wani ɓatanci, ko ya tauye darajar annabi. Kuma mu san cewa shi zagin annabi ba ɗaya ba ne da zagina, ba ɗaya ba ne da zaginka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, zagin annabi akwai abin da kila ni idan an min yabo aka min, amma idan aka faɗa a janabin annabi tauye darajar sa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ka san annabi yana son kankana? To da ka zo kana zagin kankana, kana kushe kankana, to abin zai iya kaiwa zuwa ga taɓa martaban manzon Allah wanda zai halatta jininka.
Kankana kawai, kankana kaza
Of course, kankana da abin annabi yake sha, bar cewa kawai annabi na sha, annabi na sha, ba kawai ba ne.
ko ya zubi. Ah, wato wanda ya rena dabino ko rakumi, wato zai iya kai shi hallaka kenan.
Duk abin da wani abin da manzon Allah yake son sa, ka ɗauki abin ka mayar da shi abin wasa da izgili, to yana komawa zuwa ga taɓa martaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba.
Wani abin da manzon Allah ba yi so, kana faɗansa kana annashuwa kana jin daɗi, zai iya komawa zuwa ga rushe darajan. Ka ɗauko Qadi Iyad, Alqadi Iyad, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Ka ga babin da aka fitar na bayani akan taɓa darajan. Akwai wani daga cikin manya-manyan malamai a Andalus yake, Spain. Ya yi magana akan manzan Allah, da ya zo yana magana akan manzan Allah sai ya zo yana ce ai maraya ne. Sai yana faɗan kalmar maraicin kaman wata abu ce ta annashuwa da izdira'i. Dalilin haka aka halatta jininsa. Aka kashe shi kuma jininsa ya halatta. Da a ce dan zo ina magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai wani ya ce mun waye kuma annabi, wannan kalman waye kuma annabin ya zagi annabi. Ya faɗa ta hanyar wato kar a dame su, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sha'anin annabi abu ne mai girma. Duniya kawai idan tana son ta zauna lafiya to kar a taɓa manzan Allah. Mu ba mu san yadda za mu yi mu yi control ɗin wani ba, mu ma ba za mu iya control ɗin kanmu ba lokacin da aka taɓa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk wanda ya ce ma mutum wai ya yi control ɗin kansa akan an taɓa manzan Allah, to wannan soyayyansa da manzan Allah rarrauna ce. Ni wallahi aka taɓa manzan Allah baran fara ma tunanin ina ne hanyar police station ba. Kila da ni da wanda ya taɓa manzan Allah dukan mu a same mu a station ɗin. Ya mun jina-jina ko na masa jina-jina. Ba wani uzuri. Ba mu ce ma kowa ya yi uzuri mu wanda ya taɓa. Wallahi duk wanda ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya raunata darajar manzan Allah, ko ya yi wani magana dangane da wato kaskantar da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a aika shi lahira. Maza maza a aika shi lahira. Nan shine correct magana. Shine gaskiyan magana. Ba wani uzuri, ba uzuri wallahi, ba uzuri. Ka san cewa ka zagi Allah yafi ka zagi manzan Allah sauƙi?
Ka zagi Allah ya fi zagi manzo Allah.
I ka zagi Allah yafi ka zagi manzan Allah sauƙi.
Me yasa haka ka zagi Allah ya
Ka san idan an zagi manzan Allah ko mutum ya tuba ba, mutum in ka zagi manzan Allah ko ka tuba ba karɓan tubanka. Zagin annabi ko ka tuba ba tuba.
Eh?
I zagin Allah akwai ya shige ka ce Allah na da ɗa?
In ka zagi Allah amma ka zagi manzo
Duk zagin da ka yi ma Allah bai shige ka ce Allah na da ɗa ba. Wa qalu takaza ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Takadu as-samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. An da'aw lir-rahmani walada. Babu mafi munin kalma kaman ka ce Allah na da ɗa. Amma can zaka ga an ce Allah na da ɗa, Allah ya zo yana ce bana da ɗa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa ilahukum ilahu wahid, wa inna ilahakum lawahid. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ba da amsa, ba a ma jira. Shi fa ka'ida wanda yake raina manzon Allah ma Allah ba ya shiryar da shi kwata-kwata. Kana raina annabi babu kai babu shiriya. Kos kaifa yahdi ilahu minhum quluban hashuha min nabiyhi al-baghdha'u.
Allah ya kamata musulmi.
Duk wanda ya cika zuciyarsa da ƙin annabi, to Allah ba ya shiryar da shi. Saboda Allah yana kishin maƙiyin annabi ne da a bashi shiriya. Shiriya shine mafi tsadan abin da Allah zai ba mu wani. To kuma Allah ya ɗauko mafi tsadan abu ya bayar wa wanda yake ƙin abin da Allah yake so? Lamarin annabi ba abin wasa ba ne. Ƙila su hukuman yanzu za su fara ɗaukan doka dangane da wanda suke zagin annabi.
Sallallahu alaihi.
In ba ai ku kuka jawo ma bara ma a fara tunanin ma wai a kai mutum police station ko a kai mutum kotu ko a kai mutum, ai ba maganan wani kai mutum police station. Ɗazu nake jin wani yake cewa idan ɓarawo ya yi sata ai police station ake kai shi, ko?
Na'am.
Idan aka kama mutum ya yi wani laifi police station ake kai shi. To sai a tambaya su waɗannan da suka yi wannan abin me yasa ba su kai mutum police station ɗin ba? Suka zantar da hukunci kai tsaye. Abu ne da ya shige police station. Ya shige police station.
Na ji kai wani maganganu cikin hutubanka which it makes sense a lot. Constitution kasa a Najeriya ya nuna cewa wai wurin zaɓe wanda ya je sata ballot box kawai a kashe shi, a halbe shi. To amma shi wannan na annabi shi ake tosawa cewa me yasa aka
Na yi wannan maganan ai a mimbari. Na yi wannan maganan a mimbari.
eh
Ai abu ne na mamaki.
awa sosai. Na.
Wato mun samu kanmu ne a wata ƙasa wanda take girmama dimokuraɗiyya, take girmama siyasa fiye da addini. Addininta shine siyasanta. Babu ruwanta da wani maganan abin nan. To amma kowa ya tsaya a yanda yake haka ne. Amma mu a yanda muke shine kar a taɓa mana manzan Allah kwata-kwata. Ko ka san irin cutar wanda zagin manzan Allah yake yi ma zuciya? Yanda yake ruguza imani? Ko ka gane me nake nufi? Idan aka zagi annabi yanzu kaman wannan muryan wannan yarinyan da ta yi wannan ɓatancin da ka zo da ka danna.
Sosai sosai ma.
Ka san yanda yake taɓa zuciyan masoyin annabi kuwa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san abubuwan da suke shiga zuciya ko idan an yi maganar manzon Allah? Abu ne jalal, azim, azim, azim. Abu ne wanda ba zai surantu ba. Kar a taɓa mana annabi kawai. In an taɓa mana annabi wallahi ba za a zauna lafiya ba. Shugabanni su ji wannan su sani duk abin da za su mana na nau'in zalunci su aikata. Ana kashe mutane a Najeriya. Ana zubar da jinin mutane a Najeriya. Ana kidnapping mutane a Najeriya. Ana satan kuɗi a Najeriya. Ana fyaɗe a Najeriya. Ana a Najeriya. To wallahi idan aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin duk ya ninka waɗannan abubuwan. Babu jira. Mafish intizar. Mafish intizar. Ba jira wallahi. Wallahi ko babanka ne ya zagi manzon Allah ka aika shi lahira, wannan shine cikan san annabi. Babanka ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi bai da amfani. Ya zama virus a cikin al'umma. Ya zama virus a cikin al'umma. Kuma mutane nawa suka zagi manzon Allah? Suka yi abubuwan da suka yi, me aka musu? Me aka musu? Sai a ce wai ana shari'a. Shari'an uwan wa za a yi? An zagi manzon Allah an zo ana maganar shi. Ai ana tabbatar da zagi shikenan kawai. Mafish intizar. Kawai azantar da hukunci, wannan mutumin zamansa a doron ƙasa ma bala'i ne. A faɗa mana cewa idan aka duba population na yawan musulmin duniya sai a ga idan aka taɓa manzon Allah a duniyan duka ya mutsewa za ta yi ma gaba ɗaya ma. Kuma waɗannan duk musulmi mai amsa sunan musulunci annabi ya fi masa ransa. Duk musulmi mai amsa sunan musulunci, ba maganan wai ɗan ƙungiya kaza ko ɗan ƙungiya kaza, kowane musulmi akan manzon Allah jajirtacce ne. Saboda haka kira zan yi guda uku. Malamai sun riga sun yi bayanai warwararru dangane da hukuncin wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na.
Daga cikinsu akwai Alqadi Iyad a cikin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama yayi bayani hukuncin da malamai suka yi ittifaqan akan duk wanda ya taɓa manzon Allah jininsa ya halatta, wanda ya raunata darajar manzon Allah jininsa ya halatta, takalmin annabi kaza ga jininka ya halatta, takalmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na manzan Allah ka zaga, jininka ya halatta. Maɓallin anini na manzan Allah kai maganan raini akai, jininka ya halatta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yaya Allah ya yi da wanda suka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A je a tambayi tarihi. Mu Kirista kamata ya yi ku idan ba ku girmama mana manzan Allah ba, to kar ku taɓa mana manzan Allah. Ya kamata ku gane wannan. Ya kamata ku gane wannan. Saboda mu mun gaskata annabin da kuke ce shine mai ceton ku, to mu a gurinmu annabi ne ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli, wanda zaginsa ko taɓa alfurmansa zai fitar da mu daga musulunci ma, shine Annabi Isa. Mun gaskata shi. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahad. Ba wani raba tsakanin duk manzanni, suna da daraja a gurin Allah. Allah shi ya faɗa mana martabobin Annabi Isa, wanda tun yana zanin goyo Allah yake faɗa mana irin abubuwa na al'ajabin da ya zo da shi tun kafin ma a haife shi. Allah yake faɗa mana: inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allah ne yake faɗa mana, Isa ibn Maryam, Isa al-Masih, shi yake waɗannan maganganu. To ƙarya ne duk kiristan da zai rana manzon Allah ba Annabi Isa ke bi ba. Ba Annabi Isa ke bi ba, ƙarya ne. Kuma shin ba a samu mu'amala tsakanin Kirista da Musulmi kyakkyawan mu'amala ba? An samu. Ba su raina manzan Allah. Can daga can zamanin manzan Allah ai akwai Kirista. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Yabo ne fa Allah yake ma Kirista su Abdullahi ibn Salam. Allah ya ce da ka samu wanda suka fi kowa gaba da musulmai su ne Yahudawa da mushrikai. Wanda suka fi kowa kusa da soyayya zuwa ga musulmai su ne waɗanda suka ce su Kirista ne, sabila da a cikinsu akwai fada-fada da fastoci, kuma su ba su da girman kai. To meye musulunci ya muku? Meye annabin musulunci ya muku? Law jahadna juhudakum lastawaina awalil haqqi bid dalal istiwa'u. Da a ce mun ƙaryata Annabi Isa kamar yadda ku kuke ƙaryata manzan Allah mu, da duk mun zama ɗaya mu da mu da ku. Amma mu muka gaskata Annabi Isa, ko kuka ƙaryata mana manzan Allah. To Kirista dai idan bai ɗaukaki manzan Allah ba, sabila da manzan Allah shi ya zo ya kiyaye masa turas ɗin da yake wabarun don a kai, shine ina Maryamul Azra, sura guda a cikin Alkur'ani, suratu Maryam. Suratu Maryam, sura guda. Duk Qur'ani babu sura mai sunan mace idan ba suratu Maryam ba. Suran mace ce suran suratu Maryam. Tun daga suratu Ali Imran Allah ke kissanta mana albarkan da ya zuba cikin Maryamul Azra. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin. Allah ne tun daga suratu Ali Imran yake faɗa mana yanda ma Maryamun ta zo duniya ma kafin ma a zo ga ɗanta Annabi Isa.
Kai, Allahu akbar. Annabi Isa ma kenan.
Kafin ma a zo ga Annabi Isa, yanda ma Maryamun ta zo duniya.
Kafin ma
Da bakacen da mahaifiyanta Hannatu ta yi. Ta ce Allah idan ka bani ɗa namiji dan sadaukar da ɗan yayi ta bauta maka a ɗakin Ka'aba, a ɗakin a Qudus, ya zamanto kawai khadimin ka ne, bautan ka zai yi ta yi. Da ta haifa ta ga mace ta haifa, ta ce Allah mace na haifa kuma. Allah ya ce na fi ki sanin abin da kika haifa, tunda ni na suranta abin. Ƙarshe kuma ita wannan Maryamun ta zamo abida, tun tana ƙarama take da karama. Kullama da kala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqan qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tun tana ƙarama take a ɗakin Allah Jerusalem, Qudus, a nan take ibada.
Duk lokacin da Alƙur'ani ne ke faɗa mana, duk lokacin da Zakariya wanda ya raine ta ya shiga, sai ya samu kayan marmari da kayan jin daɗi ba irin na duniya ba a gurinta. Ya ce daga ina wannan? Ta ce daga Allah. Ƙur'ani ne fa yake ba mu wannan labarin.
Na'am. Wato
Ƙur'ani ne yake faɗa mana Annabi Muhammadu yana cewa Annabi Muhammadu yana Annabi Muhammad, akwai hadisin da aka ce Annabi yana cewa ma babu kaman Maryamu a matan duniya gaba ɗaya.
Krista ma
Maryamu mahaifiyan, akwai hadisin da Annabi ya faɗa haka ingantacce, ba kaman Maryamul Azra, ga Khadija, ga Nana Fatima, ga Nana Aisha, ga Saudatu bintu Zam'a, ga Ummu Salama, ga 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 ga, amma akwai ruwayan da Annabi ya ce babu kaman Maryamul Azra.
Na mare. Allahu akbar.
Akwai wannan ruwaya. Ba su mana adalci. ‘Yan uwanmu Kirista, zaman ƙasa ɗaya ya haɗa mu da ku, kuma ku ɗin nan kuna ikirarin cewa addinin ku addini ne daga Allah. Yanzu misali, me ya faru tsakanin Najashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da cutarwa ya kai matuƙa tsakanin mushrikan Makka suna cutar da sahabban manzon Allah? Annabi sai ya ce masahabbansa, ku yi hijira, ku bar gari. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiratan wa sa'a. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Sahabban Annabi suka fita hijira, Annabi ya ce ku tafi Habasha, akwai wani sarki mai adalci, kuma Kirista ne wannan sarkin, shine Najashi. Suka yi hijira suka je gurin Najashi, ma Najashi ya ba su gurin zama. Kuma Najashi, lokacin da Ja'far ibn Abi Talib ya karanta ma Najashi ayoyin Alkur'ani, Najashi ya ce ya rantse wannan maganganun da yake fitowa a bakin Ja'far ibn Abi Talib yana fitowa ne ta wundun da Isa Almasihu ya karɓo sakonsa, ta taga ɗaya saƙon yake fitowa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To yana da kyau duniya su fahimci cewa wato zaluncin da ake mana ƙwaloluwan zalunci ne. Wallahi, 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 duk musulmi babu abin da za ka taɓa masa wanda ya fi ransa. Yanzu man kutila duna malihi ma an ce fa huwa shahidun. Wani ya zo zai ƙwace dukiyanka, ku yi faɗa da shi har ya kashe ka, ka yi shahada. Wani ya zo ya nemi ya kashe ka, ka nemi ƙwace ranka, ka tsira da ranka, kai ka kashe shi, ka yi nasara. To Annabi fa ya fi ran, ya fi ran namu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Amrun jalal azim azim. Ba uzuri akan wannan, wallahi babu uzuri akan taɓa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wani yana ce wai a ɗauke ta mana a kai ta gurin police station. To kai ka bari in an yi irin wannan a gaban ka sai ka kai police station. Ba jira, ba jira. Idan ba ku so a ɗauki mataki a hannu, to ku yi aikin da ya kamata kawai. Ku yi aikin da ya kamata idan ba ku so a ɗauki mataki a hannu. Amma duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lahira za mu kai shi. Eh, sosai a kai shi lahira, wallahi a hallaka shi. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hallaka shi, in dai an tabbatar manzon Allah ya zaga.
Masha Allah, ya Maulana, saboda yanayin lokacinka, da za mu tattauna akan wannan kuma da muka gani, shi wannan hoto, wai ya fito ga sarkin musulmi, kuma in ka duba sarkin musulmi shi yana ganin cewa wai saboda zaman lafiyan kasa kan a zo a yi hayaniya, bi ma'ana abin ya zama kamar wani yaki ko menene, misali abin da ya sa. Amma shin kana ganin a hukuncin da aka saka, tabbas ba mu ji a bakin shi ba, amma mun gani dai a haka. Shin
To, da farko me alfarma sarkin musulmi, me alfarma sarkin musulmi, ai da aka ce wai dan neman zaman lafiyan ƙasa. Ina ƙasa take zaman lafiya ana taɓa manzan Allah a ƙasa? Ai ba zaman lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zaman lafiya. Ba zaman lafiya. Ana zagin manzan Allah, ba zaman lafiya. Kuma sarkin musulmi ya san ba wai yana kare zaman lafiyan ƙasa ba ne shi. Abin da yake karewa shine kujeran da yake kai, kujera ce ta kare martaban manzan Allah. Shi ya kamata ya fara jinjina, ko ba haka ba?
Na'am.
Jinjina so nawa a Sakkwatan ai an taba samun wanda ya batanci ga manzan Allah, ina yake yau? Ba abin da aka masa. A Kano an samu, ba abin da aka masa. A Kano an sassame su ma da suka yi batanci manzan Allah, babu abin da aka musu. Kuma ya san cewa wannan kujeran ba yana zama akan kujeran humanity ne ko human right ba ne, ba a nan yake zaune ba.
Yana zama ne akan kujeran sarkin musulmi.
Na'am.
Sarkin yana zama ne akan kujeran Shehu Usmanu Abdullahi Gwandu, kujeran Muhammadu Bello, kujeran su Waziru Junaidu. Ko a wannan kujeran, kujera ta ilimi, kujera ta kare martaba manzon Allah, a nan yake zaune.
Na'am.
Ba yana zaune ba ne a kujeran wai human right, ba a nan yake ba. Saboda haka wannan sako da abin da ya fi kamata shine kamar yadda ya yi Allah wadai da wanda suka ɗauki doka a hannunsu, to a fara Allah wadai da waɗanda suka yi aika-aika. Ai idan ɗaukan doka a hannu laifi ne, to girman laifin taɓa manzon Allah ya shanye wannan laifin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan taɓa ɗaukan doka a hannu ruwa ne cikin cokali, to girman laifin taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi teku girma. Ba za ka gwama wancan laifin da wannan laifin ba. Ba za ka gwama ba. Da dai a taɓa manzon Allah a gabanka, sannan ka kaɗa riganka ka kama hanya ka tafi ka ce wai kai ka bari, wai kai mai bin ƙa'idan doka. To Allah wadaran mai bin wannan dokar. Ba dokan, ba dokan inda za a taɓa manzon Allah. Babu wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani doka.
Sallallahu.
Yawa. Doka kenan idan mutum ko duk kafircin da mutum zai je ya je ya abinsa. Amma kar a yarda a mayar mana da taɓa manzon Allah wani abu mai sauƙi da wai za ana wai kunnen mu zai saba da jin wannan abu. La wallahi, la wallahi, la wallahi, kar a fara.
Amma Maulana, kaman wani malami muka ji yayi wani magana, ya nuna cewa wai kaman maganan da sarkin musulmi yayi cewa ala wadar ga wayanda suka ɗauki wannan doka a hannunsu da wannan wasiƙa, wai abu haka yana iya taba musuluncin ka, yana cire ka musulunci saboda janibi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin a gaske haka ne ko dai a'a wannan ya faɗa ne domin ya tsoratar da bi ma'ana sarkin musulmi a haka?
To bi ayi wajhin, da kowane irin fiska, ni ina ganin kaman raunin imani ne ni a gurina, a manzurina, ko ba haka ba? Kuma da imani na da imanin wani ba iri ɗaya ba ne. Yawwa, imani mataki mataki ne. Akwai wanda imaninsa hai ne, akwai wanda imaninsa mutawassit ne, akwai wanda imaninsa a ƙasa yake, akwai kowa dai gwargwadon imani ne. Ka tabbatar da cewa abin da ya rabu da manzon Allah, a nan ake auna imani, a nan ake auna imani, abin da ya rabu da manzon Allah. Idan ka ga abu ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum yana wasa da wannan abu, to bayi da imani, bayi da imani, bayi da imani. Akwai fa waɗanda in aka ambaci sunan annabi a gabansu su ma suke yi.
Allahu akbar.
Su ma suke yi sabila da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akwai waɗanda idan da suna raye suka ji wannan abun, wallahi akwai wanda zai iya haɗiye ransa ya mutu sabila da girman abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wanda zai iya haɗiye ransa saboda girman abu. Yanzu jin Sayyidina Umar wani zai zo ya yi su'ul adabi ga manzon Allah, a ce Sayyidina Umar sai ya jira ya kai wa manzon Allah ƙara? Eh? Akwai wanda fa ta yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya aika ta lahira. Aka zo aka ce ya Rasulullahi, wance ta yi ɓatanci a gare ka, amma ga wane ya hallaka ta. Annabi ya ce jininta ya tafi a banza. Ba a ma ba a san me, jininta ya tafi banza. Zagin annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai na ce maka zagin Allah ma ana ɗaga mutum kafa, amma zagin annabi ba a ɗaga mutum kafa. Ka zagi Allah za a iya ɗaga maka kafa, amma Allah idan ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tafiya kawai. Tura mutum lahira ake. Saboda haka wannan mahalli ne na imani, mahalli ne na musuluncin mutum. Yawwa, Allah ya ƙara mana san annabi, kuma Allah ya kiyaye mu waɗanda suke taɓa manzan Allah, Allah ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya hallakar da su albarkan manzan Allah.
Amin. Amin. Sallallahu.
Mu kuma Allah Ubangiji kada ya sa mu sake jin wani ɓatanci ga manzan Allah har mu koma ga Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Shi kansa wannan muryar nata nanata shi da maimaita shi ba yi da amfani.
Ah, za mu delete ne ma, za mu delete.
Yawwa, in kun saka shi a page ku goge shi, waɗanda suke yaɗa shi su bar yaɗa shi, babu alkhairi.
A babu ma. Na'am. Very good. Na'am.
Idan ka ji yadda wanda bai ji ba ka cutar da shi.
Sabila da ni farkon wanda na fara ji ya saka, ya cutar da ni, sai da na yi Allah ya isa da na ji. Sabida ban ga amfanin yaɗawa ba. Ta ga wutan duniya, to saura wutan lahira. Yauwa, saura wutan lahira. Haka ni mu ba wani matasan da damu ce wai matasa su kama hannunsu. Yauwa, ba za mu ce ma kowa ya kama hannunsa ba. In an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nuna girman annabi a gurinka kawai. Ba wani wai ka ce wai ka kama hannunka kai kaza kai kaza. Idan kai gejin imaninka shine ka kai police station, to shikenan, habbaza. Idan kuma kai gejin imaninka shine ka balla kai da gangan jiki, if'al. Yawwa, if'al. In an zubar da jininka ta dalilin haka, da ka je ka samu kyakkyawan shaida a gurin Allah. Ka samu darajar shahada ne kawai. Allah ya ƙara mana san annabi. Za a iya buɗe waya.
To jama'a,
waya biyu, waya uku.
Minti kaɗan insha Allahu. Kai da kake da tambaya, kai ƙoƙari ka tambaya akan abin da shai ya tattauna. In ka zo da wani abin da shai bai tattauna ba, gaskiya za mu sauke ka, za mu ajiye ka. Abin da za ka iya tambayan shehi shine kawai abin da shai ya tattauna. Amma ka je ka ɗauko muna wani ɗarika, wani izala, wani shi'a ya ce kaza, a'a, ba shi ba ne. Shi yasa jama'a, an buɗe layin kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki.
Na kola, daga muryanka, ya kuri.
Na'am, kana magana da Muhammadu Bamanga Mahmud daga Yola, Adamawa State.
To, Malam Muhammadu Baban Gama, kana tare da Shak Malam Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi.
Eh, to sarki, abun da ya faru ya faru.
Na'am.
Muna jajantawa ga duk yan uwa musulmi.
Na'am.
Lallai abu ne mara daɗi a hakikaninta.
Haka ne.
Kuma sako ya isa ga inda ya kamata ya isa.
Na'am.
Kuma abun da ina so a sake sani, su waɗanda suke da irin wannan tunani. In kamfanin Charlie Hebdo za ta yi wannan aika-aikan, kuma sai da aka kai ta kasa, aka kona filin da a Faransa, a inda musulmai suke bai fi kashi 2% ba. In za su yi wannan, ba za su ji da daɗi ba. To sun san ba yadda za a yi a ƙasa kamar Sokoto, ko mu nan a Adamawa, ko Bauchi, uwa uba a ce Najeriyan mu, su yi yin wannan aika-aikan su sha. Kuma ya wajaba kamar yadda shehunanmu suka faɗa mana, mai alfarma sarkin Sokoto ya fito ya ba da haƙuri. E kuma da kungiyan CAN su ma ya wajaba gare su su fito su ba mu haƙuri, don wannan mu ne suka cuta, mu ne suke so su, mu ne suka tozartar, kuma za su ga fushinmu. Kuma a ɓangaren manzon Allah lallai zararren takobi ne ga mu.
Masha Allah, mun gode.
Duk wanda ya taɓa manzon Allah kai shi lafiya za mu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. To, next caller, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am, caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Ati, kina kira daga Ghana.
Okay, Malam Muhammad Ati, kana tare da Shak Maulana Shak Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi.
Ina ma fata alheri, sarki zaki, ina gaida malam kuma.
Muna ji, muna amsawa.
Ina yi ma malam fata kuma Allah kiyaye malam.
Malam yana ji, malam yana amsawa.
To, Ubangiji Allah ya yi muna sari da shirin mutanen da abun da ya faru bai muna daɗi ba, amma to Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Dukkan masu niyya da waɗanda suke niyya da waɗanda suke shen wanga abu don zalunci, Ubangiji Allah ya muna maganin su.
Amin.
Eh, wallahi abun bai daɗi ba dai, abun bai daɗi ba.
To, mun gode.
Wallahi Ubangiji Allah ya kiyaye muna irin waɗannan mutane, Allah ya muna sari da su.
Amin.
Allah kada ya haɗa mu zama ma da su.
Amin, mun gode, mun gode, mun gode.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Malam ya je na amsawa. To, jama'a, kira ba za mu ɗauki kira da yawa ba saboda malam ya huta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barka da warhaka.
Barka ka dai, kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Na'am, sunana Abba Abubakar Ali, ina kira daga ƙasar Libya.
To, Malam Abba da ƙasar Libya.
An magana akan wannan abin da ya faru kuma muna ƙara shiga damuwa. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi.
Malam yana jin
Wato da a ce ba wannan yarinya ba, ba a san wani irin yanayi ƙasar za ta kasance ba. So kashe yarinyar da aka yi zai ɗan sassauta mana zuciyar mu kaɗan da cewa wannan ma bai komai ba cikin matakin da ya ɗauka. Kuma ɗan jan hankali da zan ƙara yadda malam ya yi magana a kai shine masu tura wannan abubuwan, dan Allah dan annabi a daina tura kamar yadda malam ya faɗa. Wallahi ni ma da safe na tashi kawai na ga wani ya turo ma. Lokacin da na ji wannan abin na shiga damuwa ƙwarai, kuma na shiga kafafen sada zumunta wanda zai magana sai ya sa voice ɗin yarinya.
Insha Allah za mu yanke wannan magana, wannan nasiya da malam ya yi, za mu yanke mu asa saboda kowa ya ɗora wannan ya sauke.
So gaba ɗaya
Insha Allah za mu yanke wurin.
Na'am.
Na ce za mu yanke inda malam ya wannan magana cewa kowa ya ɗora wannan abu, wannan zancen yariyar nan, kowa ya ɗora ya sauke. Ya haƙuri wannan kaman kai kake cutar da musulmi, ita yariyar ta wuce.
Masha Allah, masha Allah. Wallahi mutane daga YouTube da Facebook da TikTok, duk wanda zai magana akan abin sai ga ya sa voice ɗin yarinyar nan.
Gaskiya ne.
So hakan gaskiya bai kamata ba. Allah Ubangiji ya saka alkhairi kuma Allah ya kiyaye gaba.
Masha Allah, mun gode, mun gode. Jama'a, za mu da kira biyu kawai, ku yi haƙuri. Kira biyu kawai shikenan, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Wa alaikum. Sunana Hassan Adam daga Libya ɗan Nijar.
To, Alhassan Adam daga Libya ɗan Nijar, kana tare da Maulana Sheikh Malam Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi.
Ina gaishe da Shek Imam Jedu.
Yana jin ka.
Na'am, ina da farko ina jajanta al'ummar musulmi in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya faru garin Sokoto.
Muna jin ka.
Na'am, kuma abin da manya-manya malamai sun faɗa, wasu da saɓani, wasu kuma sun faɗa.
Eh,
To, da farko da ya sarkin musulmi abin da ya faɗa gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faɗa ba, yana matsayin shi na sarkin musulmi.
ya kuma Malam ɗaya sai kan sai kan layi.
Saboda janibin annabi ba ya yi wa a taba shi kuma a ce ba a yi dai a wannan hukunci kuma
To, kola, networking ka na damun ka, mun gode, mun ji abin da kake son ka faɗa.
ba saboda idan aka ya hukunci
Kana isar da sako ne zuwa ga sarkin musulmi ko networking ka baya permitting mu da kyau.
Okay.
Eh, networking ka na dan katsewa. Shi yasa zan ƙara maka minti kaɗan ko da ɗaya ne.
Eh,
Mu ɗauki kira na ƙarshe.
to wannan bari bari. Yanzu kana ji na?
Eh, yi magana minti ɗaya don Allah, she kira na ƙarshe yi magana, malam ya mana taliki ya mana addu'a saboda lokacin malam.
Okay. Okay, to nace a matsayina na ƙaramin talaka ina bawa sarkin musulmi maganganun nashi wanda ya yi na Allah wadai ya janye su, abin da nake abin nan kenan. Kuma kiristoci gaba ɗaya su fito su ba wa kungiyoyinsu ba musulmi haƙuri abin da ya faru.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Sheikh Malam Dahir. Muna tare da kai, wa na da ƙasar Lagos.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Dahir.
An ya sarki zaki.
To, Sheikh Dahir, muna tare da kai.
Kwana biyu.
Kwana da yawa, kwana da yawa.
Wallahi na yi tafiya yasa baka ji na wallahi kwanan nan. Na dawo wallahi.
Wayyo, masha Allah, to san da zuwa, san da zuwa. Kana tare da Maulana Sheikh Junaid akan wannan layi.
Da farko dai ina bakonka barka da zuwa.
Masha Allah, yana jin ka. Sheikh Mal Dahir. Akwai zancen da callers suka yi, muna son mu ji a bakin Maulana. Kana ganin wannan magana A ƙasar Najeriya zai afku kuwa, ya Maulana, kaman kamin kola ya kira back. Jama'a na cewa wai ya kamata Kristoci su fito su zo su ba musulmi hankuri. Da a kama baki a yi shiru a ƙare, ko kuma a matsa su da suke ganin an yi musu kisa, mu da muke ganin an taba muna da sallallahu alaihi wasallam, su ma da suke ganin an yi musu kisa. Kana ganin wannan ba zai kawo rigima ba, shehi, ya ce wai dole ya kamata musulmi, Krista su fito su zo su ba musulmi hankuri?
Ya kamata Kiristoci su yi Allah wadai da abubuwan da ya faru, kuma su fito su nuna ba su goyon baya, saboda zaman lafiyan ƙasa na farko, kuma ya zamo izina domin a fahimci duk wanda zai yi abin ya jingina kansa da Kiristanci, to Kirista za su fito su barranta da haka. Amma idan suka ce za su goya baya ma irin wannan ta'addancin, to kuma wato abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba gaskiya. Saboda haka lallai kamar yadda ‘yan uwa suka faɗa, yana da kyau su fito su nuna ba su da hannu cikin wannan abu, kuma ba su goyon baya, kuma su gargaɗi mabiyansu akan irin wannan da baka da sakin baki akan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Amma shai, zai yuyu haka?
Mene?
Haka zai yiwu Krista za su iya fitowa su ba da haƙuri hakan?
Ban sani ba, su ne za su ce ba zai yi ba, ai ni ba Kirista ba ne.
Na'am, na'am, masha Allah.
Ban sani ba.
To jama'a, ya haƙuri, iya maganan ki ne ba za mu ɗauki kira ba, kuma ku yi haƙuri. Shai zai ƙara mana nasiha inda za mu ɗauki mu yanke, saboda abin da sa muke son shai mana wannan nasiha yana da very important ga duk waɗanda suka saka wannan bidiyoyi, domin kaga Facebook yana da abu ɗaya ne. Kamar misali, akwai karatun da muka so da mu zo mu da shai in ya samu dama, ga irin matan TikTok masu saka hotuna. Yau in kika mutu, in ka mutu, shi ka ga wannan Facebook ko TikTok ya ta maimaita shi, ba mu san lokacin da zai ƙare ba. Wani hoton banza ka saka na alheri ma a gan kayi maka addu'a bayan ka mutu, balle na banza. Haka wa'anda wannan kalamu da yariyar nan ta yi a yanzu, ba yanzu ba, abin ya zai ta maimaitawa ne shekara da shekara. Ko yaushe in ka ji, shi ka ga ranka ya ɓata. Ko yaushe in ka ji, ga musulmi zai zama mai kamar sabon abu ne. Shai zai mana nasiha, dan Allah duk wanda ka san ka saka wannan, ka je ka cire, ba ma bukatan wannan. Bismillah maulana.
To daga ƙarshe kalman da zan yi a dukkanin al'umman musulmi, a wannan abu ne mai ɗaga hankali sosai, wato samun irin wannan ta'addanci da kuma ƙetare iyaka akan janabin manzon Allah. To ya kamata dukkanin al'umman musulmi wato su cika ƙaunan da suke yi wa annabi ta hanyar kwaikwayon manzon Allah da kuma nuna ma duniya halayen annabin musulunci, annabi Muhammad, cikin ayyukansu da maganganunsu da mu'amalansu. Mafi yawa al'umman musulmi wato sukan raunata haƙƙin son da suke yi ma annabi ta hanyar rashin tsayuwa akan tafarkin manzon Allah. Da ka ga kowa in an taɓa annabi dai zara kansa kalinsa, ya zara harcensa. To amma akwai kuma abubuwan da shi ma yana da rauni cikin mu'amalansa da al'umma, cikin mu'amalansa da addinin manzon Allah. Yanzu for example, misali, annabi ya ce kar ka yi kaza, sai kai ka ji kana son ka yi kaza, sai ka aikata abin da kake so ka yi, ka saba wa manzon Allah. Ka fa fifita umarnin kanka ne akan umarnin manzon Allah. Ko ka san da haka? Annabi baya son kaza, ka aikata. Annabi ya ce ka yi kaza, ka ƙi ka aikata. Saboda haka yana da kyau mu dawo mu daɗa kallon kanmu a matsayin mabiya annabi Muhammad. Mu gyara ayyukanmu, mu gyara wato mu'amalanmu, mu gyara halayenmu. Na gaba kuma, kira zuwa ga shugabanni. Fitinan da yake damun mu a Najeriya ya isa haka, ya isa haka, ya isa. Kar a ɗauko fitinan da za ta turmutsa ƙasa, ta shigar da ƙasa cikin damuwar da ba a san ranar da za ta fita ba. Shine rikicin addini. Ba mu san rikicin addini ya ɓarke, ba mu so. Menene rikicin addini? Wani abu ya faru tsakanin musulmi da Kirista, ba mu so. Duk da irin ƙetare iyaka da Kiristoci suke yi mana a gurare daban-daban, wanda da wuya ka ga musulmi ya musu irin wannan abu.
Kowa ya san yadda a kudancin Najeriya musulmai suke fuskantar ƙalubale a guraren da suke. 'Yan kasuwa, kwanan nan ma ni bai fi sati 2 ba, na ga mota an ƙona ta da shanu a cikin motar tana cin wuta. Da sauransu, irin yadda ake zaluncin 'yan uwan musulmi.
Haka ne?
A nan arewan Najeriya, za ka ga Kirista yana kasuwanci, yana nutse, yana cikin anguwannin musulmi, yana nutse, yana kasuwanci da musulmi, yana nutse, har idan abu ya faru tsakanin Kirista da musulmi ma za a taru a bawa musulmi rashin gaskiya. Amma mu a gurinsu ba haka muke ba. To yana da kyau su san cewa ana dattako matuƙa, su ma su koyi irin wannan dattakon. Kada su buɗe ƙofan da mushajara zai na faruwa irin wannan. Su fito su yi Allah wadai da abin da wannan yarinyar ta yi, kuma su kama hannayen mabiyansu su ja musu kunne. Saboda kar abin ya ƙetare ya shiga kan waɗanda bai shafe su ba, wata ku fitinatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Saboda shi musulmi akan manzon Allah wani makahon mutum ne da bai san hannun dama daga haguna ba. Komai zai iya aikatawa. Wato jan layi ne, jan layi ne da kawai ba a zuwa. Idan an zo wannan jan layin to komai zai iya faruwa. Saboda haka muna kira zuwa shugabanni kuma su haramta kuma su nazartar da hukunci akan wanda suke taɓa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma suke yaɗa wannan hoto, suke yaɗa hoton ta ma ni bana son na gani hoton ma, idan na gani Allah kaɗai ya san baƙin cikin da nake ji. Ballantana kalmomin, a bar yaɗawa, a bar yaɗawa, babu alkhairi cikinsa. Kar ka ji yadda kunnen da bata ji ba, kar ka ji yadda kunnen da bata ji wannan sharrin ba. Idan ka ji yadda ita, ka cutar da ita. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allahumma a'izzal islam wal muslimina wa azilla shirka wal mushrikina wa dammir kaida a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawm. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد خلقك ورداء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم في الجنان رؤيته وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Mun gode ya Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. To, jama'a, insha Allahu, in Allah ya yarda, gobe 14 May kenan ko? Gobe 14th May, ranar Asabar, muna tare da shugaban Alil Haq wal Istiqama na Ghana kakkaf gaba ɗaya, Chief Imamun su na Ghana duk Ghana gaba ɗaya. Gaskiya za mu yi masa interview, akwai zantuttukan da muke ji a bakinsa. Mun samu labari cewa a da su 'yan izala ne, bi ma'ana izala suka su ne, domin babban malamin su shi malamin izala ne a da, yana cikin manyan 'yan izala wanda suka yi karatu a gaban Sheikh Adam Baba. To, tare suka yi zamani da Sheikh Tofik, baban Sheikh Anas. To, a yanzu mun sun zama istiqama, alal haqq wal istiqama, wanda shine shugaban ahlul haqq wal istiqama. Amma labari ya fito, wai ashe an ba su kuɗi ne. Wai an ba su kuɗi ne suka zama ‘yan ibadiyya, ‘yan istikama, wai ashe an ba su kuɗi ne kuma ana biyan su. To, wannan zance accusation ne ko dai haka ne, muna so mu ji bakinsa. Sa'an nan mun ga yawancin karatun shi yanzu duka ‘yan izala yake wa raddi. ‘Yan izala yake wa raddi. Me ya kawo haka? Kuma mun samu labari yana neman shugabanci na Ghana, ya zama chief imam na Ghana kaka ga mun samu labari wai haka ne, gaskiya ne ko sharrin ne?
Kuma cikin haka shi aka zo aka yi wani fatawa aka ce wai ɗan shege baya karɓan limanci, ɗan shege bai cin gado, ɗan shege baya karɓan limanci. Shin ɗan shege baya karɓan limanci ya danganta da wannan shugabancin da yake nema na Ghana da ya zo ya kare ya ce ƙarya ne, ɗan shege na karɓan limanci, ɗan shege yana karɓan limanci, sa'an nan kuma ɗan shege na cin gado. To, in Allah ya kai mu gobe rai da lafiya, ƙarfe 9:30 agogo na Najeriya da marece, ƙarfe 8:30 agogo na Ghana da marece, ƙarfe 4:30 agogo na New York, Bronx, America, in Allah ya yarda muna tare da Shak Umar Suleiman, shugaban Istiqama Ibadiyya a ƙasar Ghana kakaf gaba ɗaya. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a, na bar mu da Allah.